اللهم صل على المصطفى نبينا محمد عليه السلام.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma mutanen duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya samu dace. Barkanmu da wannan rana, barkanmu da sake saduwa a wannan kafa tamu mai suna Suraja Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a danna alamar ƙararrawa, a danna alamar subscribing ta inda dinna mu sake yin karatu zai zo zuwa gare ka ko kuma zuwa gare ki cikin yadda Allah. Barkamu da wannan rana wacce take ta Alhamis, a wacce ta daidai da 2 ga wata na 5 kenan a jerin watannin Bature a miladiya haihuwa na bisa 2024. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sada mu da alkhairinsa, amin gabaki ɗaya. A wannan rana ta Alhamis, kamar yadda muka sake saba kawo karatuttuka, abin da ya shafi karatu na falaki, tafiyar taurari, motsinsu da tafiyarsu da dawowarsu da irin abin da ya kamata a ringa yi na taimakon rayuwa, kowa kansa zai taimakawa. Kamar da muka kowa ya sani, duk ranar Alhamis cikin ƙudurar Allah, in dai da lafiya, muna kawo wannan karatu mai albarka a cikin yadda Allah, kamar inda kowa ya sani, duk rana irin wannan ta Alhamis. A yau daga hijirar shugaba sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, an sami wato shekara 1444 da wata 10 da kwana akalla 24 kenan, wacce daidai da duka kwanaki in ka tare su ya baka kwana 511,000 da kwana 511,000 yawa da kwana 944 a yau kenan. A yau fasalin bazara, lissafin kwanakin tafiyar bazara, tunda manzilolin nan da muke bayani a kansu suna magana a kan idan rana ta shiga cikin wata manzila, akwai na bazara, akwai na kaka, akwai na sanyi, akwai na damuna. To a yanzu rana tana cikin yanayin lokacin tafiyar bazara ne, yanzu kwanakin bazara ne. Ko da an yi ruwa, to ba a cikin damuna, kwanakin damuna aka yi shi ba, kuma ba za a ce ya danganta, amma ba a ce kamar ruwan damuna ba ne ba, a cikin bazara aka yi ruwa. Da haka a yau fasalin bazara yana da kwana 78, kwana 78. Kaga akalla mun cinye tauraruwar bazara guda shidda, su ne far'u muƙaddam, far'u mu'akkar, baɗinul hud, nuɗaha, buɗayin, surayya. Mun cinye wa'annan manziloli yau ɗin nan. Da haka saura manzila guda ɗaya, saura kwana 13 fasalin damuna ya shigo. Saura kwana 13 fasalin damuna ya shigo. Irin a irin wannan lokacin ne, irin masu yafi ne, masu wani abu a irin wannan lokacin ake yi. To Allah ya samu dace. Don haka saura kwana 13 fasalin damuna ya shigo, fasalin zafi ya ƙare. Damuna daga nan zuwa kwana 13, to fasalin damuna, wato damuna ya shiga. Aƙalla kuma idan ya shiga, in ya tauraruwa ta farko in ta shiga ta yi aikinta, aƙalla ta samu kwana 13, ita ce ainihin a haƙa'a. Haƙa'a a mafi yawanci idan ta ƙare shine za ga ana ruwa. Aƙalla dai nan da irin kwana 20 da yan kai, insha Allahu zuwa wata ɗaya za a iya shiryawa da ruwan damuna cikin ƙudurar Allah. Manoma sai a ba da shimma, Ubangiji kuma Allah ya sa a fara an sa'a, a fara a sa'a. Su ma za mu zo da irin manzilolinsu. Idan shuka za a yi, za mu zo da irin wannan yanayin sati mai zuwa, ko kuma karatukanmu na gaba za mu zo da manzilolin da ake shuka. Idan shuka za a yi, idan a wani abu za a yi, a taki ko menene haka, insha Allah, domin samun albarka cikin yadda Allah. To a yau muna karatu akan abin da ya shafi tauraruwar Zuhara. Ita tauraruwar Zuhara Allah ya keɓance ta, ba ita ce ta keɓanci kanta ba. Allah ya keɓance ta da abin da ya shafi farin jini ko soyayya. Farin jini, mutum ya ƙaune ka, Ya ji yana son ka ba gaira ba dalili, ko soyayya ɗa da uwa, ko yaro da ubangida, mata da miji, saurayi da budurwa, sarki da ainihin bafade haka, ko wani shugaba. Za a ga ana wata matsanancin soyayya. In dai aiki ake so, to akan nemi taurarin Zuhara. Haka idan soyayya ake so tsakanin mata da miji, ko tsakanin saurayi da budurwa, ko tsakanin yaro da ubangida, ko tsakanin za ka je wajen sarki, ko za ka je menene, to insha Allah a yau akwai wasu manziloli da za mu yi aiki da su da burjai da tauraruwar Zuhara. Abun uku ne: sai manzila, tauraruwar Zuhara da kuma wasu manziloli. Za mu yi aiki da manziloli guda shidda, biyar zuwa shidda. Wayannan manziloli masu kyau ne, amma ɓangaren Zuhara. Ko da ka ji an ce in wata ya shiga ciki ana samun matsala, to amma ita idan Zuhara ta shiga dai wayannan manzilolin da za mu faɗa, sannan kuma in ta shiga cikin wayannan burjan, ta shiga cikin wayannan manzilolin da za mu faɗa yau ɗin nan, to yana magana akan abin da ake buƙata soyayya. Akwai manzilar da za ta shiga, ake shiga wajen sarki. Akwai manzilar da za mu faɗa idan kana so ka je wajen sarki ya karɓe ka hannu ɗari ɗari, ba ma hannu biyu ba, ko ka je wajen wani babban mutum, ko ka je wajen budurwa, fara zuwa wajen wani wanda kake so ya soka, to akwai manzilar da za mu faɗa. Akwai manzilar da idan kuna tare kuma ana haɗa tsakanin wane da wane, ko mata da miji, ko saurayi budurwa, ko yaro da ubangida, ko sarki da bafade, ko da menene. Akwai manzilar da za mu faɗa ita kuma wacce take ƙara, ana ƙara soyayya ne. Yau muna magana akan gidan soyayya da kuma karɓuwa da farin jini da kuma samun farin jini na 'yan mata. Mata idan mace ba ta da saurayi, ana samun matsala ta ɓangaren samari, wannan ya zo ya tafi, ana samun matsala. To akwai matsala da za mu faɗa insha Allah ita ma da za a yi magani a ciki. In Allah ya yarda za a daidaita, Allah zai daidaita insha Allah, za a samu abin da ake buƙata. In dai ba matsala ta ɓangaren jinnu, in dai ba matsala ta ɓangaren jinnu, kawai rahin farin jini ne na yaro da ubangida, ko mata da miji, ko saurayi da budurwa. In dai ba jinnu a tsakani, in dai ba iska, in dai rahin farin jini ne, to insha Allah a bibiye mu har ƙarshen karatun za mu zo da izinin Allah. A baya mun yi magana akan gidajen da tauraruwar Zuhara take shiga, take yin abin da take. Akwai gidan da take sharafi, take samun ɗaukaka, akwai gidan da take awaji, akwai gidan da take menene, duk mun kawo. To da farko ka tabbata, tunda mun yi karatu a baya, idan baka saurari karatukan baya ba za ka riƙe wannan ba. Ka gane a wacce burji tauraron Zuhara take, mun yi wannan bayanin. Sannan ka gane a wacce manzila take, nan ma mun yi wani bayanin. Mun ce ranar kaza ga watan kaza tana shiga cikin burji kaza, duk mun yi wannan bayanin. Sannan mun ce tana shiga cikin manzila kaza, ita kuma ga inda ake bugawa. Muka ce tana shiga, za ta shiga a bana kenan, za ta shiga cikin manzilar nuɗuha kamar a 20, wato 5 ga watan April har ta kwana. Ga dai inda ake daga 5 ga watan April za ka irga zuwa ranar da kake ciki ka gani. Idan ka irga ka tare abin da ka tare, sai ka zo ka cire abin da ake cirewa. Ɗebewar farko ka ɗebe 10, ɗebewa ta biyu 11, ta uku 11, ta huɗu 10, haka haka dai har 28, duk mun kawo wannan. To a cikin akwai wasu burjai guda shidda tare da manzilolin da suke ciki. Idan tauraron Zuhara ta shiga ɗaya daga cikin waɗannan, ga abin da ke faruwa, ga abin da za a yi a ciki. Akwai cikin burjin Sauru. Burjin Sauru a wajen tauraruwar Zuhara gidanta ne, nan ne gidanta. Idan ta shiga gidan tana da ƙarfi kamar yadda muka faɗa, kamar 100%. To a cikin burjin yana makale da manziloli aƙalla guda uku. Ɗaya kamar wani ba'ari na cikin wata manzila haka dai, amma aƙalla akwai manziloli guda uku zuwa biyu haka da suke cuɗanya da nan burjin. To a ciki akwai manzila guda ɗaya wacce take jone da burjin Sauru, ita ce Dabaran, manzilar Dabaran. Wannan manzila ta Dabaran tana cikin burjin Sauru. Idan ana so a yi aikin soyayya, ko sadaka akan soyayya, ko Samun karɓuwa a wajen wani akan soyayya. Mata mijinta ya sota, ko kuma saurayi budurwarsa ta sosa, ko kuma wani ya so wani dai, ana so wani ya so wani, ko yaro da ubangida, ko sarki da bafade. Ana so a yi aiki a irin wannan lokacin, sai a nemi lokacin da tauraruwar Zuhara take a cikin burjin Sauru, sannan kuma take a cikin manzilar wa manzilar Ɗabaran. Ya za ka gane? Kawai inda za ka shortcut sai ka buga ka gani. Idan ka buga kaga tana cikin manzilar Ɗabaran, to tabbas haƙiƙa tana cikin burjin Sauru. Idan tana cikin burjin Sauru, ba lallai ne tana cikin manzilar Ɗabaran ba, saboda ba ita kaɗai ce take aiki ba a ciki. Amma lokacin da ka buga, in kana so kai shortcut, sai ka buga abin da muka buga ɗin nan, ka gano yanzu tana cikin manzilar ina. Idan kaga tana cikin Sauru, to shikenan. Kuma akalla tana kwana 11 ne zuwa kwana 10 a cikin kowace manzila, ita Zuhara kenan. A cikin wannan kwanakin take samun daraja 13. Misali, bara mu fara misali kafin aje. Yau Alhamis 2 ga wata na biyar na Bature. Kana so ka gano a yau wace manzila ce take aiki ta Zuhara. Sai muka ce ka irgo daga 5 ga watan April zuwa yau, kwana nawa ka samu zuwa kwanan da kake ciki. To a cikin April mun samu kwana 25, tunda daga 5 aka ce ya irga. Daga 5 zuwa ya ƙare kwana 30 yake, mun samu kwana 25. Mun samu kwana 25. To a cikin kwana 25, sannan kuma wannan wata na biyar shi kuma yana da kwana 2 yau. Kaga 25, 25 ga biyu, 25 ga biyu ya zama 27 kenan. Da haka yau kwanakinka 27 ne, kana so ka gano Zuhara a wace manzila take. Yau kwana 20, yau ka samu kwanaki 27. Ɗebewa farko aka ce ka ɗebe 10. In ka ɗebe 10 a nan, saura nawa? Saura 17. Sai ka ajiye ɗaya a nan. Sai ka zo ɗebewa ta biyu, ka ɗebe 11. Nan ka ɗebe 11, zai baka nawa? Saura shidda. Ka ɗebe sai biyu, ragowar ya baka shida. To ya za ka ce? Sai ka ce yanzu tauraro Zuhara ta fice daga cikin Nuduha, ta fice daga cikin Buɗayin, tana cikin Surayya. Tauraruwar Zuhara tana cikin Surayya. Ta yi kwana 6 a cikin manzilar Surayya. Kai kuma kana neman menene? Ɗabaran. To kaga tana cikin ina? Tana cikin burjin Sauru kenan. Aƙalla tana cikin burjin Sauru yanzu. Tunda tana higa cikin burjin Himlu 20 daga 5 ga watan April zuwa 29 ga watan April. To kaga yau mun wuce 29, aƙalla yau ta yi wajen kwana 3 da higa cikin burjin Sauru. Yasa muka ce idan tana cikin burjin Sauru, ba lallai ne tana cikin manzilar Ɗabaran ba. Amma idan aka ƙara gaba kwana 11, yanzu kwana 11 ne nan. Kaga saura kwana 6 kenan. To akalla kaga nan da kwana 6 kana neman tauraron Zuhara za ta higa cikin manzilar Ɗabaran. Haka ake lissafin. Da haka kaga yau sai ka ce Nuduha Buɗayin, a Nuduha Buɗayin Surayya, sai ka ce yau manzilar tauraron Zuhara tana cikin burjin, wato tana cikin burjin Sauru, kuma tana cikin manzilar wa Surayya. To idan ka ƙara gaba kana so ka gano, kaga sai nan gaba, nan gaba kenan, akalla kaga nan da kwana 6 kaga shine za ta shiga cikin manzilar ina? Ɗabaran. To a wannan lokacin kowace rana ne sai a zo a yi aiki abin da ya shafi aikin soyayya, haɗa wani da wani. Za a ga tasirinsa, za a ga tashinsa da izinin Allah. Kuma sai wani ya ce to yanzu idan wannan lokacin ya zo, shi ya kasance wata shi kuma yana wata manzila ce wacce ba mai kyau ba, ba wannan layin bane ba, wannan layin tauraro Zuhara ne. Awoyinta, idan ka san awoyin nan nata, awa da ake ɗauka kawaki bisa yara nan da suke awa daidai, a wannan lokutan za ka bi kullum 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 ka aikinka. In aikin kwana 3 za ka yi, in aikin menene, kuma ka ringa yawaita sadaka, a yi sadaka da abin da ya shafi na ƙasa kamar hatsi ɗanye ko farin shinkafa. Idan ka yi aikinka a cikin wannan, in Allah da za a tashi. Kai ko da baka yi aiki ba, ka yawaita sadaka a niyya akan soyayyarka ta ƙara ƙulluwa tsakanin kai da wanda kake so a cikin manzilar sau, wato ainihin a Dabaran, in Allah da za a ga biyan buƙata a irin wannan yanayi. Sannan sai manzila ta biyu wacce ake aikin soyayya, ita ce Gufuru. Ita kuma tana cikin burjin Mizanu. Lokacin da tauraro Zuwa ta shiga cikin burjin Mizanu kuma tana kan manzilar Gufuru, to insha Allah nan ma ana aikin soyayya, nan ma kaga gidanta ne.
Gidan Sauru gidanta ne, gidan Mizanu nan ma gidanta ne. A wato ainihin Gufuru ita kuma hawa'i ce, ana sadaka da kuɗi, sadaka da kuɗi ko nama. Idan ka yi aikinka kenan, ana sadaka da kuɗi ko nama, cikin yadda Allah za ga tasirin soyayyarka ya riga ya tashi. Sannan akwai manzila ta uku, ita ce baɗinin hut. Ita kuma a nan tauraron Zuhara he ta shiga cikin burjin hutu. Idan ta shiga cikin burjin hutu, a nan take sharafi. To ita kuma wannan me ya kamata a yi? Kamata ya a ce ƙara wa soyayya ƙarfi ake yi. Kana so ka ƙara tsakanin zamantakewa da kai da ubangidanka, tsakanin kai da mai gidanka, ɗan siyasa ne ko wani malami ne ko wani wane ne, shi wannan aikin kowa zai kama. Tsakanin mata da miji ne, an riga an yi auren ba soyayya, ake so a ƙulla soyayya ta ƙaru, sai a yi a irin wa'annan kamar baɗin hut, lokacin da Zuhara take cikin baɗin hut. Ko kuma a saurayi da budurwa, macen take so ta ja hankalin namijin, to sai a yi mata aiki da ɓangaren abin da ya shafi kamar rubutu, abin sha, wani rubutu haka, sai a aiki da lokacin da ta ga ainihin cikin baɗin hut. Na uku kenan. Sannan manzila ta huɗu ita ce Harsan. Ita kuma tana cikin burjin Usudu. Manzilar Harsan tana cikin burjin Usudu. A wannan burji na Usudu, ita kuma a hawa'i ce, ita ma ana aikin soyayya a nan. Ita kuma zuwa a nan take farin ciki, ana samun farin ciki da soyayya da karɓuwa. Nan ma ana samun dacewa idan har aka yi aiki a cikin lokacin da tauraron Zuhara take, wato ainihin take cikin burjin a Asadu, kuma take kan manzilar Harsan, ana samun karɓuwa da farin jini da ɗaukaka na mutane a ciki da izinin Allah. Ita ma sadakarta ana iya sadaka da abin da ya shafi kuɗi ko kuma wani abu haka kamar nama, ɗanyen nama haka yake, ko kuma a yanka da niyyar soyayya. Allah ƙara wannan soyayya, ƙara mata danƙon soyayya, ka ƙara mata ƙarfi da niyyar wannan, ana wannan. Sannan sai manzila ta biyar, ita ce Nasara. Ita kuma Nasara wato ainihin ma'i ce, tana cikin burjin Surɗan. A lokacin da tauraron Zuhara ta shiga cikin burjin Surɗan kuma take kan manzilar a Nasara, ita ce manzila ta takwas a jerin a manziloli, ita ce manzila ta takwas. To lokacin da Nasara Zuhara take cikin burjin Nasara, wato ainihin a take cikin burjin ainihin a wato Surɗan, sannan take kan manzilar Nasara, sai a nemi awoyin nan na Zuhara a yi aikin da ake so, ko kuma a yi sadaka da ake so. Sadaka, ana iya sadaka da abin da ya shafi kayan ruwa again, ko kuma shi ma kayan ƙasa, irin dabino ne, ka iya yin sadaka da dabino a wannan awar idan ka tabbata yau tana cikin manzilar Nasara, Zuhara kenan. Ana iya sadaka da dabino domin da niyyar Allah ya karɓa soyayya ka ta ƙaru tsakanin wane da wane. Wannan kenan. Sannan akwai manzila ta shidda, ita ce manzilar Sa'adu Zabiha. Wannan Sa'adu Zabiha a nan karatun yake. Idan ana so a fara zuwa wajen wani, kana so ka shiga wajen mai mulki, wani lokaci za ka shiga? Hakika tafiyar wata, tafiyar manzilolin da muka faɗa na wata, tasirin waɗancan manziloli na wata akan soyayya kamar 65 ne a cikin 100 yanayin ƙarfinsu. Amma idan aka ce na Zuhara kankat kenan, wannan ya kai 90 a cikin 100. Saboda hisa wannan ba za ka ji wani ya baka wannan ya ce ka je ka yi aiki a lokacin irin waɗannan ba, saboda abu ne da yake a ɓoye, ba kowa ba ne ma ya sani balle ma har ya gaya maka ɗin. Abu ne da yake a ɓoye. Tasirin aiki na soyayya a cikin Zuhara ya kai 90 a cikin 100 yanayin ƙarfinsa da gudunsa. Idan ana so a fara zuwa wajen mai mulki, ka nemi lokacin da tauraruwar Zuhara ta shiga cikin Sa'adu Zabiya. Ita kuma Sa'adu Zabiya tana cikin burjin Jadayu. Ma'ana lokacin da Jadayu, tauraruwar Zuhara ta shiga cikin burjin Jadayu kuma tana kan manzilar Sa'adu Zabiha, shi ma abu ne ba mai wahala ba. Kawai ganowa za ka gani, a kamar ka gane ka gani a yau ma za ka iya bugawa, ka buga, ka buga, ka buga, ka buga, ka gani a wani lokacin da ta shiga cikin burjin Jadayu. To a nan lokacin Akwai lokacin da take samun kwanaki a cikin manzilar Sa'adu Zabiha. To a wannan lokacin za ka je wajen mai mulki, za ka je kai mamaki da izinin Allah. Ita kuma aikin da ake so a ringa yi a ciki, akwai ayoyi na Alƙur'ani da ake so mutum ya aikata, ko ya sha, ko a tofa a ruwa a sha da niyyar. Akwai falan mara ainihu aka bar nahu. Wannan aya ta yi daidai da wannan manzila, ta yi daidai da wannan burji. Lamma ra'ainahu aka bar nahu. Tauraro Zuhara in ta shiga cikin burjin Jadayu ta zama garibi, baƙuwa ce, babbar baƙuwa ce, ana girmama ta, ana kamba mata, ana ba ta wajen zama, ana ɗaukaka ta. Da aka kai ma duk da aka girmama tauraron Zuhara da ta shiga cikin burjin Jadayu, kai ma insha Allah duk wajen wanda ka je da niyyar soyayya, da niyyar ya karɓe ka hannu biyu, in Allah da za ka sha mamaki. Ko saurayi, kaga wata mace da kake so, ka fara zuwa wajenta lokacin da tauraruwar Zuhara ta shiga cikin burjin Jadayu kuma tana kan Sa'adu Zabiha. Za ka yi mamaki, musamman kai abu na farin jini. Idan mace ana so a yi mata magani na farin jini, Sa'adu Zabiha ake samu. Akan iya samun ruwan kwakwa, a fasa kwakwa ruwanta, a zo a karanta yawa dudu kamar ƙafa 100 da ƙwaya ɗaya a tofa a ciki, ko kuma a karanta wala kaito alaika mahabbatan minni a tofa a ciki ƙafa 100 da ƙwaya ɗaya, ko kuma falan mara ainihin aka bar nahu 100 da ƙwaya ɗaya a tofa a ciki, sai a zuba a cikin lalle sai ta ƙunshi, ma'ana sai ta ƙunshi da wannan ruwa. Za a iya ƙara ruwa a yi ƙunshi da wannan ruwa. In Allah ya yarda wannan ƙunshi kafin ya baje cikin ƙudurar Allah, in dai ba iska, in dai ba ta da iskokai, kawai rahin farin jini ne, to in Allah ya yarda kafin wannan kunshin ya baje sai an samu abin da ake buƙata cikin yarda Allah. In dai ba ta da iska, domin akwai bambanci, in dai ba ta da iska hakan nan ne, to insha Allah za a sha mamaki. Takarda ce ga ta ana so a sa hannu, kake so wani ya sa ma hannu, kowane ne, sai ka sami a takardarka lokacin da tauraruwar Zuhara take cikin Sa'adu Zabiha, gwamna ne zai sa ma hannu, ko shugaban ƙasa, ko wani babban mutum wanda dole in ya ido da rubutun takardar nan sai ya sa ma hannu da izinin Allah. Sai ka zo ka samu biranka ka tofa mai falan mara ainihu aka bar nahu, ko kuma bayan ka gama rubutun naka kila an buga, kawai so kake ka miƙa wani ya sa hannu, ka zo ka tofa mata da daddare bayan sallah asubahi a lokacin da tauraro Zuhara take cikin manzilar Sa'adu Zabiya, ka tofa mata falan mara ainihu aka bar nahu, falan mara ainihu aka bar nahu wa qatana aydiyahunna wa qulna hashi lillahi ma haza bashara in haza illa malakun karim. Ana tofa 41, duk ƙafa ɗaya a tofa. Ka sannan ka tofa wa alƙaitu alaika mahabbatan minni, ita ma 41 a tofa akan takardar nan. Samu turare mai ƙanshi a ɗan yayyafa, a ɗan sassa mai ƙanshi, ka saka ta a cikin ambulan, ka je ka ba wannan da ake so a miƙa mai a sa hannu. In Allah ya yarda, wallahi tallahi in Allah ya yarda, ba a yi wa Allah dole, amma ba ta inda za a yi tauraro Zuhara ta shiga cikin burjin Jadayu a girmama ta, a kamba mata, kai kuma ka je wajen wani mutum, wai mutum dan adam, shi kuma ba zai girmama ka ba, ƙarya yake wallahi, kowa shi, kowa shi ƙarya yake. Ka je ba zai karɓi kanuni ba, inda ya karɓi takardar ya duba ya karanta ko layi ɗaya ne, wallahi turaren nan sai ya daki hancinsa, shi kenan an riga an gama kawai. Kawai an riga an gama, dole a sa hannu ko a kai dole ma sai an sa hannu a wannan takardar. Haka idan kana so ka samu karɓuwa a wajen wani sarki, nan ma ka samu lokacin da take ainihin sauraro zuwa take cikin Sa'adu Zabihan nan, ka zo ka karanta falan mara ainihu aka bar nahu kamar 1000 da ƙwaya ɗaya da niyyar wanan nan ka samu karɓuwa wajensa. Ka tafi kai tsaye kuma kana karantawa har ka je. Kana zuwa wallahi kamar ina aka girmama Annabi Yusuf, mutane suka yi yanke hannayensu, in Allah da kai ma sai an girmama ka. Wannan aya ta dace daidai da wannan. Idan ka bi tarihi za ka ga ita kanta ranar ma da wannan abin ya faru na qadiyya Annabi Yusuf, tauraro Zuhara, ka je ka bi tarihi gani, tauraro Zuhara tana cikin manzilar Sa'adu Zabiya, ka je ka bi tarihi gani.
Haka Fir'auna lokacin da lamma ra'ainahu a wato a walaqaitu alayka mahabbatan minni, lokacin da Fir'auna shi ma ka je ka bi tarihi za a gani komai da gani na tarihi Allah yana yin sa ne da dalili. Halakar da Fir'auna ranar da aka da halakar da shi akwai dalili, taurari kaza, duk dai wannan abubuwa ne, abu ne dogon abu wannan. Duk abin da ya faru babba wannan har Allah ya sako a cikin Alkur'ani, ba wai dan ka ji labarin ba ne kawai, a'a, akwai aya a ciki, in ka bibiya za ka gani. Afala yadabburuna alqur'ana, ka je ka buga gani, za ka ga abin da yasa, za ka ga dalilin da yasa. Da haka wannan babban sirri ne, ba kowa ne zai tsaya ya warware ma wannan abin ba, banza ake faɗin ba. Dole mutum ya riƙe ya gane karatun in Allah da. To wannan haka ake. Sannan idan kana so ka fara zuwa wajen budurwa again, kana so ta girmama ka, wata babban mace ce, ko kuma ta girmama ka ta karɓe ka, ko da mutum nawa ne a wajenta, ita ma ka nemi wannan manzila da take aiki a irin wannan. Amma fa shi irin wannan yana magana akan fara abu ne. Lokacin matan nan na Annabi Yusuf ba su taɓa ganin ba sai wannan ranar. Da haka kai ma ba budurwar ba ka taɓa zuwa wajenta ba sai wannan ranar. Mai mulkin baka taɓa shiga wajensa ba sai ranar. Budurwar ba ta da samari, a zo a yi mata aiki da irin wannan, ta fita yawo, ta fita ta ringa fita yawo ga lallan nan a hannunta ko kuma a kafa, in Allah da za a sha mamaki. Wannan manzila tana da ƙarfi a ɓangaren tauraron Zuhara. Idan ka ji ta wato tana magana akan tauraron Zuhara, za ta iya rashin kyau akan ɓangaren wani tauraron ko Zuhal ko wane ne, amma in dai akan tauraron Zuhara ne, to insha Allahu tana da matuƙar tasiri. Sai ka bibiye ta ka gane lokacin. Idan aiki za ka yi nan ma fara aiki na soyayya akan wani shi ma ana yi. Eh, akwai bambanci akan jaddadawa. Lokacin da tauraron Zuhara take cikin burjin Hutu, take kan baɗin Hut, wannan yana magana akan an fara soyayya ne ake so a ƙara abin ƙarfi, to irin wancan ake. Amma nan kuma farawa ba a fara ba ma ake so a yi abin, to insha Allahu wayannan manzuroli guda shidda su ne suke bayani akan soyayya da farin jini da samun karɓuwa. Sannan idan kana so farin jininka ya ƙaru a cikin mutane, mutane su so ka ba gaira ba dalili, to insha Allah kai ta yawaita wa'annan karanta wannan ayoyin, ko yawa dudu ka sa a rubuta ta mai yawa, ko alƙaitu, ko kuma a wancan a rubuta ta da yawa, ka ringa sha a cikin wa'annan lokutan da wa'annan taura burjan suke ciki, ko da ma ba sa da zabiya ba, lokacin da take a cikin burjin Hutu, da take a cikin burjin Sauru, take a cikin burjin a ainihin Surɗan da Asadu da Mizanu da Jarayu, ka nemi wannan matsalolin ka sa kai ta rubutawa kana sha, ko kuma ai ta rubuta ma kana sha, ko kuma kai ta wurdi a ciki na irin wannan ayoyin. Za a ga inna mutane za su soka mutane, ko ba don Allah ba za su juyo hankalinsu ya zo kanka, kowa ya ringa son ka, masoyanka su fi makiyanka yawa. To haka abin yake da izinin Allah. Ita ba magana take akan kasuwanci ba, ku gane, ba magana take akan mulki ko kuma ka hau kan mulki, a'a, tana magana ne akan farin jini, soyayya, wane ya soka, wane ya soka, wane ya soka. Ba wai magana yake akan jifa ba ko wani makiyi ko wani kiranye ko a'a, ita ba haka take magana ba. Wannan manziloli da muka faɗa, idan ka yi aikin abin da ya shafi firraƙo a ciki, in dai na sa'a zuwa ne ba zai ba. Magana yake akan soyayya kawai, farin jini na soyayya, farin jini na ɗaukaka. Insha Allahu a ci gaba da bibiyon mu a cikin wannan ce mai suna Sirajo Umar TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الله نور السماوات والأرض مثل نور.